Goron Tula littafi na 37, ci gaban labarin namu. Ko da ya koma part ɗin nasu, samun Mira ya yi har ta gama haɗa komai na breakfast. Ta jera a dining, ta yi wanka tare da shiryawa cikin doguwar abaya milk color, ta ɗaura gashinta da ɗan kwalin abayar. Zaune ya same ta kan ɗaya daga cikin kujerun falon nasu, riƙe da wayarta, wanda gama wayar ta kenan da Sakina. UA ya shigo falon. Wani kalan rikitaccen kallo ta bisa da shi don da ya shigo mai narkar da zuciyar masoya. Haɗe da sakar masa wani lallausan murmushi wanda saura kaɗan UA ya faɗi saboda sosai abin da ta yi ya shige sa. Take kuwa saƙon nata ya kai masa. Saurin ƙarasowa ya yi wurin nata cike da zafin nama, domin sosai ta rikita masa lissafi. Gashi dress ɗin da ta yi ya yi masa kyau sosai, domin zaune take amma shape ɗinta ya fito raɗau. Yarinyar nan, so kina so ki gama da ni ko?" Ya faɗa can ƙasan maƙoshi tare da ɗaukan ta cak ya rungume ta a jikinsa yayin da ya saƙalo ƙafafuwanta a ƙugunsa. Bakinsa ya haɗe wuri ɗaya ya shiga kissing ɗinta a zafafe, ita ma take mayar masa da martani ta yi. Guys, duk da azabar da ke cin Mira na fasa budurcinta da ya yi, hakan bai hana ta mallaka masa kanta ba. Ita tata jarabar ta ɗa namiji ta daban ce. A haka ya yi sama da su, shi ya ma manta sam da batun Daddy. Bedroom ɗinsa ya buɗe ya shiga da ita tare da dire ta a kan gado. Cikin rawar jiki ya cire jallabiyar jikinsa ya shiga ɗebe mata tata, a zafafe yake kissing ɗin kowane saƙo da lungu na jikinta. Nan fa suka ƙara lulawa a birnin ma'aurata, birnin da ke ƙunshe da tarin nishaɗi da jin daɗi. Ɓangaren Hajiya Grandma kuwa, 'yan uwa da abokan arziki sai zuwa ake mata barka da zuwa yayin da take ta ɓarin kuɗaɗe. Awansu ɗaya da sauka suka tashi suka ɗauki motar gidan, domin suna da gida a can, dama a can suke, sanadiyyar Adewale ne suka dawo Lagos, kuma gidan akwai mai kula da shi, ɗan yayar Grandma, kuma komai akwai a gidan, shi ya kai su wurin babban malamin. Zaune suke a gabansa su biyu, domin shi Mati yana waje. Da ka gansa baya kama da bokaye sam, amma shi ya shahara sosai wurin fidda sihiri da yin bugun ƙasa. Kallon Grandma ya yi bayan ya gama rubuce-rubucensa kan ƙasa ya ce, "Ku gode wa Allah kun zo da wuri, domin rayuwar ɗanki da jikanki wanda aka yi wa aure yanzun tana cikin haɗari, domin baƙaƙen iskokai suna nan suna jiran jininsu nan da kwana 4. Lallai ba shakka matar ɗanki ta amso wani mugun asiri wanda yake a ɗakinta yanzu, wanda da ita kanta ta san da ƙarfin tasirin da sai ta yi da na sanin karɓo sa, domin aljanu ne a cikin ƙoƙunan biyu masu mugun haɗari, waɗanda ƙaramin kuskure ta yi za su hallaka ta, su hallaka na kusa da ita, su hallaka kowa na gidan." Anike da Grandma jikinsu sai rawa yake na tsoro. Kun san Yarbawa akwai tsoro. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firdausi wannan, Firdausi wannan, Firdausi an yi azzalumar mace," Grandma ta faɗa cike da tsoro. "Kin ga abin da nake faɗa miki ko Anike? Kamar na sani, ni ban taɓa yarda da ita ba. Yanzun da na ɗana take son kashewa da Oyinbo jikana." Grandma ta fashe da kuka. Riƙe hannun Grandma Anike ta yi alamun rarrashi, domin ita ma hawayen take hasaso rayuwarta babu mutanen nan guda biyu a cikin duniya. "Yanzu meye mafita, malam?" Anike ta yi ƙarfin halin faɗa. Girgiza kai ya yi tare da ƙara zuba ƙasar ya ce, "Dole sai kun koma kun ɗauko ƙwanƙwanayen nan an kawo man su, shi ne kawai mafita." Zaro idanuwa suka yi gaba ɗayansu. Cikin tsoro Grandma ta ce, "Ƙwanƙwanaye da ke da aljanu za mu ɗauko da kanmu? Kuma ina muka san inda ta ajiye?" Murmushi malamin ya yi tare da ƙara zuba ƙasar. "Malam, don Allah dai ka taimake mu. Mu ba na son rasa mutanen nan guda biyu," Anike ta faɗa. "Ku zo ku gani."
Malamin ya faɗa tare da juya masu ƙasar kusa da su, har sai da Grandma ta yi tsalle ta ja baya tana shirin guduwa. Riƙo ta Anike ta yi saurin yi ita ma cike da tsoro. Hajiya Firdausi ce kamar tsohuwar mahaukaciya a cikin ƙasar riƙe da ƙwanƙunayen nan guda biyu tana rusar kuka, faɗi take, "Wallahi da wannan baƙin cikin ƙwara kowa ya mutu, ina wallahi ba zan yarda na yi tutar babu ba. Ban haihu da shi ba, a ce kuma ba zan tashi da komai ba. Dole zan mallaki dukiyarsa, na kashe za na kashe ɗansa. Shi kuma tsinannen yaron nan ɗan shegiyar Fatima ya yi mummunan haɗari ya sha azaba kafin mutuwarsa. Dole zai ɗanɗani kuɗarsa. Daga nan zan saka Amir ya auri yarinyar nan." Ba su iyar da jin abin da za ta faɗa ba, malamin ya jawo ƙasar tare da jan hannayensa, take ƙwanƙwanayen suka bayyana a hannunsa, ya ajiye su gabansa. Zabura ya ga Hajiya Firdausi ta yi tare da kwaɗa ihu ta faɗi sumammiya. Shafe ƙasar ya yi tare da sauke ajiyar zuciya, ya dawo da dubansa kan Grandma da Anike da suka yi mutuwar zaune. Iska ya hura musu suka dawo hayyacinsu tare da miƙewa suna shirin guduwa domin tsoro da lamarin mutumin sun tsorata ainun. Ku kwantar da hankalinku, komai ya wuce da izinin Allah. Za mu ƙona aljanun nan, daman mun daɗe muna neman sa saboda sun addabe mu, sun addabi kowa, kuma shi ma bokan tashi ta zo ƙarshe domin waɗannan aljanun su ne garkuwarsa. Shi ko za mu ɗauko sa anjima. Natsuwa ce ta zo wa Grandma nan take tare da ɗaga hannunta ta ce, "Alhamdulillah Allah mun gode maka, mun gode malam, mun gode. Me za mu baka?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Ba ku da abin da za ku bani, ku je ku yi sadakar abinci, ku kai sadaka a gidajen marayu domin ni ma kun taimaka min da sauran malamai saboda mun daɗe muna dakon aljanun nan. Tun kafin ku zo nan na san da zuwanku. Na daɗe ina jiran zuwanku. Kuna iya tafiya." Godiya su Grandma suka yi tare da baro gidan nasa cike da alhinin da jimami. Har suka shigo mota babu wacce ta tanka. "Mummy, an dace ko?" Mati ya faɗa bayan ya tada mota. "Mati, yi muna booking ɗin flight na ƙarfe 1 zuwa Lagos." "Ah ma, ba kin ce za ki yi sati a nan ba?" "Mati, za ka yi muna booking ɗin flight ko a'a?" Grandma ta faɗa tana kallon sakwayar Mati mai driving. "Zan yi ma," Mati ya faɗa tare da kama bakinsa. Ɓangaren gidan Adewale kuwa mamaki da tsoron Allah ne suka kama sa lokacin da ya je neman takardun haihuwar Amir, domin duk yaran gidan yana da copy ɗin date of birth ɗin nasu. Ganin bayan da ya ajiye takardunsa ba ne ya saka shi buɗe wardrobe ɗin gaba ɗaya, takardun ya ciro na haihuwar tare da ajiyewa gefe, ya shiga duba takardunsa waɗanda duk wata ƙaddara tasa bata a wurin. He was shocked and speechless domin shi kaɗai ya san da su, babu wanda ya sani. Time ya duba ya ga 10 saura minti 20. Kuma ya kamata a ce suna airport yanzu domin ƙarfe 10 za su tashi. Kiran number ɗin UE ya yi, har ta gama ringing ba a ɗaga ba. Sai da ya kira sau uku tukuna UE ya fito wurin wanka ya ɗauka. "Haba son, me kake yi har yanzu baka fito ba?" Shafa kansa UE ya yi tare da cewa, "Gani nan zuwa Dad." "Son, na zo na duba birth certificate na Amir na samu duk an kwashe min muhimman takarduna." Adewale ya samu bakinsa yana furta hakan wa UE, abin da bai taɓa yi ba sai yau, domin Amir kaɗai yake iya faɗawa komai nasa. Shi kanshi UE mamaki ya kama sa, wai yau Dad ne ke faɗa masa damuwarsa. "Ok kawai," UE ya faɗa tare da kashe wayar. Bin wayar Adewale ya yi da kallo tare da mayar da wardrobe ɗin ya rufe jiki a sanyaye. Gaba ɗaya bai ma kawo ya faɗa wa Hajiya Firdausa ba tunda bata san da su ba, kuma fushi yake da ita. Mintuna 3 UE ya shirya cikin ɗanyen yadi white colour sosai ya amshi shi kawai ya ji yau manyan kaya yake son sakawa. Ya kawo hular ƙube ya saka da takalminsa masu yatsu black waɗanda suka yi wa ƙafarsa kyau sakamakon kun san ƙafar Turawa yadda take. Haka ya ɗauki system ɗinsa tare da cewa, "Tunda har ka faɗa min damuwarka zan bincika Ashe CCTV ɗin da na saka tana da rana, ya faɗa tare da fitowa. Yana fitowa Mira na fitowa cikin shiri domin ya sanar mata da wurin da za su je, kuma da yake shi ba ma'abocin son damuwa ba ne, har yanzu bai mata maganar komai ba akan asalinta. Abaya ta saka blue colour, ta yana kanta da black veil, kasancewar rigar na da kwalliyar black domin ɗankwalin da shi ta ɗaura kanta bayan ta hurar da gashin kanta a hand dryer sakamakon wankan tsarkin da ta yi. Takalma flat ta saka black colour, sosai ta yi kyau. "Wow," ya faɗa domin ganin kyau na magana a jikinta. "You look so take away," ya faɗa yana sakar mata murmushi yayin da yake takowa wurin da take. Ita ma sosai ya mata kyau domin bata taɓa ganin sa cikin wannan shigar ba sai yau. "Kai ma ka yi kyau," ta faɗa tana shafar gemunsa. Murmushi ya yi tare da cewa, "Dad is waiting." Ya riƙo hannunta suka nufi part ɗin Daddy wanda saukowarsa kenan daga sama. Har ƙasa Mira ta gaishe shi, ya amsa tare da tambayar ta ya take, ta ba sa amsa, sannan suka fito Imran ya wuce da su a airport. To masu sauraro, me zai faru a Ghana? Ku dai kasance tare da ni 'yar amana domin kawo muku wannan littafi duk da ya kusa ƙarewa. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da bye.